Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Uwan G-Fresh Al'amin, domin G-Fresh baɗalar da yake yi ta ma fita wannan yaron. Saboda haka yadda ƴan uwan wannan yaron suka nuna su ta maza ne, ko da G-Fresh ba ku hasko kuna zane shi a social media ba, wallahi ya kamata abinda ƴan uwan waɗannan yaron nan suka yi.
An gaya maka ni ‘'yan uwana ‘'yan gargajiya ne?
Wani malami a shafin TikTok ya yi kira ga 'yan uwan Alamin G-Fresh da ya kamata su kama shi su yi mai hukunci kamar yadda 'yan uwan Y America suka yi mai. Wannan malamin yana faɗan wannan batu ne a daidai lokacin da aka gano 'yan uwan Y America Yahya Y Kura suna hukunta shi akan laifin da yake yi a shafukan sada zumunta. Yahya Kura dai ya yi ƙaurin suna a shafukan TikTok, inda yake buɗe har wasu group-group a shafin WhatsApp na iskanci. Yahya Kura yana tara mata ya dinga yi musu baɗala a shafin TikTok da ma group ɗinsa na WhatsApp. Hakan ya sa wasu daga cikin 'yan uwansa suka dinga jin babu daɗi, duk da cikin 'yan uwan nasa akwai masu kama da shi, idan sun fita waje ana ganin cewa kamar su ne. Wannan abu yana damun su. Hakan ya sa 'yan uwansa suka haɗu mata da maza domin hukunta Yahya Y Kura. A 'yan kwanakin nan ne dai aka hango bidiyon Yahya Y Kura ana dukansa, yana bayyana cewa daga yau ya daina baɗalar da yake a shafin TikTok. 'Yan uwan Yahya Y Kura sun bayyana cewa ba talauci ne yasa shi yake wannan abun ba. Kuma idan ba a manta ba, Yahya Kura yana da mata. Duk da matar da yake da ita, amma Yahya Kura haka yake fitowa shafin TikTok yake wallafa bidiyon baɗala. Abin dai babu daɗin ji. Wannan batu ya sa 'yan uwan Yahya Kura mata da maza suka je har gida suka hukunta shi. Duk da sun ce a baya sun ba shi damammaki har yake gaggaya musu magana. A wannan karan sai suka fusata suka je gida suka tarfa shi. Lokacin da yana tare da matarsa, suka tafi da bulala dorina suna hukunta Yahya Y Kura. Wannan abu yawa mutane daɗi sosai. Hukumar Hisba ma ta bayyana cewa da ma haka ake samun 'yan uwa suna wa 'ya'yansu, wato 'yan uwansu. Wannan abu ya yi wa mutane daɗi sosai, duba da irin baɗalar da Yahya Kura yake a shafin TikTok. Da yawa daga cikin mutane sun yaba wa waɗannan yayye na Yahya Kura. Shi da kansa Y Kura ya bayyana cewa ya daina yin baɗala a shafin TikTok. Da ƙarshe ma Yahya Kura ya goge shafinsa na TikTok. Mai sauraro, wannan abu ya kamata ku dinga wallafawa domin iyaye da 'yan uwa su gane cewa wannan abin da 'ya'yansu suke a shafin TikTok ba daidai ba ne ba, musamman ma mata. Idan ka saurari wannan bidiyon, don Allah ka yi ƙoƙari ka share domin 'yan uwa su gani, duk da na Yahaya Kura yana yawo su ga abin da aka yi wa Yahaya Kura. Ka yi ƙoƙari ka dinga bin mu domin ci gaba da kawo muku labarai irin wannan. Mun gode.
Ƴan uwan G-Fresh Al'amin, domin G-Fresh baɗalar da yake yi ta ma fita wannan yaron. Saboda haka yadda ƴan uwan wannan yaron suka nuna su ta maza ne, ko da G-Fresh ba ku hasko kuna zane shi a social media ba, wallahi ya kamata abinda ƴan uwan waɗannan yaron nan suka yi.
An gaya maka ni ‘yan uwana ‘yan gargajiya ne? An gaya maka ‘yan gargajiya ne? ‘Yan uwana ba ‘yan gargajiya ne ba, su sun san gwagwarmayar da na yi, kuma ni mutum ne ba mai ɓata tarbiyya ba, ni mai gyara tarbiyya ne. In baka san ni ba kawai ka ce baka san ni ba. Aure bakwai na haɗa a kan live a social media. Wa ya biya ni in ba Allah ba? Allah ne zai biya ni. Allah ne ya ga zuciyata. Allah ne ya san wace irin rayuwa muke a gefe. Allah ne ya fi mu sanin kanmu. So kada ka zo kana mini shari'a saboda kai ma baka san ni ba. Wai a gidan aure na. Kai ka san inda na yi aure? Ko ka san me ka sani a kaina? Ba abin da ka sani a kaina. Sanda muna struggle ɗinmu ba wanda yake kula mu, amma daga Allah ya ɗaukaka mu sai kaga an fara ya kama ya zane shi ne wai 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 America da yayi shi ma su wai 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 America da yayi wai wai wai.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.